Wanda zai ce shi bai damu ba, ko a yabe shi bayan yayi, ko kar a yabe shi, ko a tsine masa, shi bai damu ba, wannan ba mutum ba ne. Wannan ba mutum ba ne, ya zama dabba, alkhinzir ne. To da shugabanninmu za su yi tunani akan wannan, su ga irin yadda annabawan Allah suke roƙon Allah ya ba su kyakkyawan ambato, ai da sun yi ƙoƙarin kyautatawa. Domin duk wanda ya kyautata, zaka ji ana ta ambatonsa da alkhairi. Zaka ji ana ta yanzu mu ba koyaushe zaka ji ana ta ambaton su Sardauna ba, the founding fathers sun yi wane ne. To da 'yan siyasanmu na yanzu za su ɗauki darasi, musamman musulmin 'yan siyasanmu, su ɗauki wannan darasi daga abin da Annabi Ibrahim ya yi, alaihi salatu wassalam, yana roƙon Allah ya ba shi kyakkyawan ambato, da sai su shuka alkhairin da za a yabe su bayan su. Hatta kafirai, wanda duk ya samu matsayi na shugabanci, ƙoƙari yake yi ya zamanto sunansa ba a manta da shi ba, ya yi abin da ba za a manta da shi ba. Kuma ta yaya ne ba za a manta da shi ba? Ya yi abu na kyautatawa, ya yi abu na kyautatawa. Yanzu ga shi irin su Murtala, ba kullum za ka ji ambatansu ake ba, sai a yi ta ambatansa da alkhairi a cikin ma na duniya ɗin kenan. Muna gani a nan cikin tarihi. Amma nawa ne za ka ga sun zo sun yi gwamna, sun yi shekara 8, amma manta ma da su. Wani ma wani yanzu waye zai riƙe sunayen gwamnonin Najeriya a cikin waɗannan shekaru na wanda suka yi? Ko ɗan primary wanda za a yi masa a jarabawa ba zai iya rikewa ba. Da yawa an manta da sunansu. Amma su ba su damu da wannan ba, saboda mutuntakarsu son zuciya ya ɓata ta, son zuciya ya dakusar da ita. Amma da za su dawo su ɗauki darasin Alƙur'ani da yanda aka yi tarbiyyarmu a Alƙur'ani, aka nuna mana waɗanda suke su ne fiyayyun halitta annabawa, to sai ya zamanto maimakon a ce in sun je suna ƙoƙarin tara abin duniyar da zai sa su dawwama, idan sun gama gwamna to su dawo senate, in sun zo senate su ta maimaitawa, tunda shi zama ne ba iyaka a nan, su ta maimaitawa har sai ajali ya zo. Da wannan, da abin da ya fi kamata su yi, su yi abin da idan sun yi shi, wannan maimaitawar da suke so su yi sai ta zamanto ziyada ce. Amma asalin abin da suka yi sun kyautata don sun bar kyakkyawan suna da kyakkyawan ambato. Wannan kyakkyawan ambaton shine Allah zai sanya su ya zamanto kan cewa sun ci gaba tare da kuma kyakkyawan alkhairi. Amma ina mutum ya ci gaba, kullum ana yi masa Allah ya isa, kullum ana yi masa alatsi ne. Ina amfanin wannan? Ai ɗan arewa babu wanda ba shi da farashi, sai dai in baka samu farashin da ya dace ba. Bi ma'ana za ka iya sayansa ya sayar maka da wannan gaskiyar tasa da amanar tasa inda zai samu abin duniya. Abin da suka rinka faɗa kenan. Ba zan faɗa muku wanda ya faɗa ba cikin jagororin siyasar kudu ya faɗi wannan. To abin da ya wajaba 'yan siyasar mu su canza wannan. In aka kuma suna da daman su canza wannan ɗin, saboda Allah ya ba mu yawa, kuma Allah ya ba mu addini. Addinin nan shine izzar mu. Kamar yadda Sayyidina Umar yake cewa mu mutane ne wanda Allah madaukakin sarki ya ba mu ɗaukaka da addini. Duk inda muka nemi ɗaukaka da wani abu ba da addini ba, Allah zai kaskantar da mu. To su ɗauki wannan ruhin, a ji su a majalisa, a gansu a wajen gwamnati ko gwamna ko shugaban ƙasa ko minista, a gansu sun zamanto sun ba da kyakkyawan misali. Na tsawaita akan wannan saboda wannan abu ne wanda yake muhimmi ya zamanto shine mabuɗin canja siyasar mu. Muna addu'a ga 'yan siyasar mu kan Allah ya gyara su, Allah ya canza su, Allah ya sa su akan alƙibla kyakkyawa, saboda gyaruwar su gyaruwar al'umma ce. Cikin lokaci kankani sai ka ga an gyara al'umma, saboda abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ba su na mulki. Sai a yi ta wa'azi ba a gyara al'umma ba, amma idan aka samu mai mulki na daidai sai ka ga shikenan ya gyara al'umma. Kamar yadda manzon Allah, kamar yadda Sayyidina Umar ibn Abdul Aziz yake faɗa, Allah yana kawar da abu wanda yake na barna da ƙarfin mulki, abin da bai kawar da shi ba da wa'azin Alƙur'ani. Saboda haka shi yasa muke ta maimaita wannan ko muke ta musu addu'a. Allah ya shiryar da su, Allah ya ba mu nagari, wanda kuma muke da su ɗin Allah ya gyara su.
Kun bayyana? Su ƴan a arafin ai ba mutum ba wa'annan ba ne kadai. Daga ciki an lissafa cewa akwai wanda suka je jihadi ba tare da izinin iyayensu ba, jihad suka mutu a jihadin. Amma jihadin ya hana su zuwa wuta.
Aljanna ya zuwa wuta. Saba wa iyaye kuma ya hana su shiga aljanna. Ɗaya kenan ko? Akwai wanda kuma zai tashi a kiyama ya aikata khaladu amalan saliha sai wa akhara me sayyi'a. Allah ya ce asallahu me an ya tuba alai. Allah ne ya kusa in ya ga dama ya yafe musu. Su wayannan ayyukansu ne ya daidaita ya kunnan doki. Aikin ladan su bai wuce da zai kai su aljanna ba. Aikin zunuban su ma bai wuce da zai kai su wuta ba. Ma'ana da aikin ladan da zunuban sun zama kunnan doki. Kun fahimta? To a nan su madadin a kai su wuta ko a kai su aljanna sai a aje su a arafi sai a yi nazari a kansu. Kun fahimta? Wannan wasu ɓangare na ashabul arafi kenan. To amma gaba ɗaya nasoshin yana tabbatar da cewa ba za su je wuta ba. Daga ƙarshe aljanna za su tafi. Bisa ƙa'idar wa rahmati wasi'at me kullu shay. Allah ce rahama ta tarin jayi komai. Sai dai kawai matsalar da za a samu, za su samu delay na zuwa wuta, na zuwa aljanna. Tunda ai daga cikin su akwai mutumin da aka ce cikin su shine na ƙarshen shiga aljanna. Annabi ya ce na san na ƙarshen shiga wuta kuma na san na ƙarshen shiga aljanna. Sallallahu alaihi wasallam ya ce na ƙarshen shiga aljanna shine wani mutum ne fuskan shi tana kallon wuta, ƙeyar shi na kallon wa, yana ina kenan? Yana arafi. Nan ga rurun wuta na fisko shi, ta fusgo fuskansa. Ka san duk abin da aka ce fuska kaka akwai azaba. Sai roki Allah ya juya fuskan shi daga wa, daga wutan ta riƙa kallon aljanna, sai ya zama turarin wutan tana tabawa ƙiyansa ne. Sai Allah ya ce alƙawari za mu yi da kai, in ka roƙi ni wannan ba za ka sake roƙo na komai. Sai ya ce Allah ba zan sake roƙon ka komai ba. Da zaran an juya fuskar na to ta gare. Sai a juya fuskan shi, sai can ya jima a haka ya tsaya ya tsaya ya tsaya, sai ce cewa Allah, Allah na san cewa kai mai tausayi ne, kai mai jin kai ne, cikin rahamarka Allah ka dan matsa da ni kaɗan. Allah ce ba ka ce ba za ka ƙara tambaya na komai ba, kuma mun yi alƙawari mun aje. Sai ce Allah to in ban tambaye ka a nan ba, duk nan wajen waye zan iya tambaya? Ba kowa. In ba kai ba zan tambaya? To wannan kalmar da zai faɗa sai Allah ya ji farin ciki cewa ya yarda cewa ba mai taimakon shi sai wa. Sai Allah ya sake matsawa da shi. To daga yanzu ba za ka sake ba, ya ce ba za ka sake tambaya ba. To sai a matsa da shi sai ya zama baya jin zafin wutan, amma ga aljanna yana kallo bai shiga ba. To daga nan idan ya ji shiru sai ya sake jawabi, sai ya sake cewa to Allah dan alfarma nake nema. Sai ya ce to alfarma me kake nema? Ba an yi alƙawari da kai? To insha Allah in ban tambaye ka ba zan tambaya. Ke me kake so? A dan ƙara matsar da ni kaɗan. Ka san shi da wai shi bai wayo ne. Sai a matsa da shi a haka a haka sai an kai shi bakin ƙofa aljanna. Sai a jira a ga yanzu me yake so yi, zai buɗe ne ko ya zai. Sai can ya sake ce ya ubangiji, ah to me kake so kuma? Ciki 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 nake so ya Allah. Sai Allah ya ce to shiga, an gafarta maka. Shikenan, shine na ƙarshen shiga aljanna. Ai mu a lokacin tunami nisa, haba, ai tunami nisa malam, an daɗe ana shanawa malam. Allah ya sa baka cikin da ƙarshen da za shiga. Ba matsala. A akwai kuma na ƙarshen shiga wuta, Allah ya tsare mu. Ai ta wuta ba a san labarin ta ne. Mu wuta ko kallon ta ba ma sani. Ka san wani ya ce shi akwai kallo rana. To mu ina ruwa da wani kallo? Ai mu ba tsira kawai. Duk wanda ma ya saba Allah shi ya jiyo. Amma ta me za mu tsaya kallon me? Ai in ka ji ana maganan kallo, a ina ai ni ko fada ake ban tsayawa kallo, bare maganan wuta ma jahannama. Ta zama wani ana fada sai ya ce sai ya tsaya ga ƙarshen nan, ban ƙarshe shi ba ta ratsa da shi. A ko ba haka ba? Eh, haka ne. To wannan shine ashabul a'rafi. Dan Allah ka kalli girman jihadi. Shi yasa wani ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Rasulullah, ina neman izini ka bani in tafi jihadi, dama in tafi jihadi. Sai Annabi ya ce masa ya kabaro iyayenka? Sai ya ce wallahi na ba su suna kuka. Annabi ya ce tab, ai ba zan baka dama ba, ko ma sai sun yi dariya. Dariyar nasu ma jihadi ne. To shi yasa su kuma a lokacin mata ne ke ba da 'ya'yansu fansa, sun miƙawa Annabi sallallahu alaihi wasallam sai yadda yi da su. Ka duba sanda annabi ya zo garin Madina, in kana ji ana Anas dan Malik, Anas a yana ɗaya daga cikin sahabban manzan Allah very popular. Ya ce na yi shekara 10 a gidan manzan Allah. Kai ka sai aka yi shekara 10 a gidan annabi? Ya ce shekara na 10 a gidan annabi ina zaune. A gidan annabi ya girma. Ya ce billahi lazi ban taɓa ganin fushin manzan Allah ba. Shekara 10. Kai yanzu ko sati dai kai a gidan mutum baka isa ka ce ba kai fushin shi ba. Allah baka isa ba. Ya ce amma ni na shekara 10 a gidan annabi. To ka san dalilin ma ya aka yi je gidan manzo Allah? Hijira annabi daga Makka zuwa Madina, sai mutanen Madina kowa ya shirya wa annabi liyafa. Wasu suka ba wa annabi wajen zama. Hatta raƙumin annabi, annabi gidan da annabi zai zauna. Ba shine gidan Abu Ayyub al-Ansari ba? To ba annabi ya zaɓi gidan ba. Don kowa yana cewa gidana gidana. Raƙumin annabi tana zuwa, annabi na sauka, kowa ya je zai kama wuyan raƙumin, sai annabi ya ce da'aha da'uha fa innaha ma'mura. Annabi ya ce ku batta, Allah ya mata umarni inda zan zauna, ita za ta nuna inda zan zauna. Kowa kawai ya tsaya yana kallon raƙumin tana ta tafiya tafiya take ta bata nufi ko ina ba sai gidan Abu Ayyub al-Ansari. Ce to shi aka zaba. To shine kowa yake zuwa wa annabi liyafa. Mahaifiyar Anas sai ta rasa me za ta ba wa annabi. Na farko ta duba ba ta da kuɗi, ba ta da wani abin da za ta iya wa annabi, ita ma buƙata take. To shi kuma Anas a wannan lokacin yana ɗan shekara ana ga bai wuce 10 ba, yana yaro ƙarami. Kawai sai ta taho da Anas wajen annabi sallallahu alaihi wasallam, ta ce ya Rasulullah, ba ni da wani abin da zan baka, amma ga yaron nan na baka shi halak malak ya zauna a gidanka ya ma hidima. Shine manzo Allah ya dafa kansa ya masa addu'a alkhairi. To shine ya zauna a gidan annabi. Wannan ina baku misali ne, su a lokacin sukan ba da 'ya'yansu fansa wa addinin Allah, domin ya zamanto sun yi sacrifice ɗin 'ya'yan su taimaki addini. Wannan babu caji ne ko ya ake ciki ne? To akwai damuwa fa kenan ba. Daidai ne wannan ruwa ne? To kuma na kuseta mana abubuwan nan kafin mu ci gaba. To an rage zai yi? Ku rage fanka? To Allah ya sa ya karasar da mu. Ai lokacin kira sallah ya yi. To a kira sallah. Ina ladanan ne su zo su kira.